Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yana ɗaya daga cikin gwamnonin da suka mulki jihar Kano a tarihi. Ya mulki jihar Kano a matsayin gwamna na farar hula daga shekara ta 1999 zuwa shekara ta 2003. Haka kuma ya sake mulkin jihar daga shekara ta 2011 zuwa shekara ta 2015. An haifi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso cikin shekara ta 1956 a garin Kwankwaso da ke ƙaramar hukumar Madobi a jihar Kano. Mahaifinsa shine Alhaji Musa Sale Kwankwaso, sarkin Fulanin Kwankwaso ko kuma dagacin Kwankwaso, wanda daga bisani fadar masarautar Kano ta ɗaga darajarsa daga dagaci zuwa hakimin ƙaramar hukumar Madobi da muƙamin maji daɗin Kano. Rabi'u Musa Kwankwaso ya fara karatunsa na boko a garin Kwankwaso Firamare da ke garin Kwankwaso. Daga bisani ya tafi Boarding Primary School da ke garin Gwarzo. Ya kuma halarci Wudil Craft School domin samun ilimin secondary school. Daga shekara ta 1978 goma zuwa shekara ta 1980, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya halarci makarantar Kaduna Polytechnic, inda ya samu shaidar takardar diploma. Daga shekara ta 1982 kuma zuwa shekara ta 1986, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya tafi ƙasar Ingila, inda ya halarci jami'ar Loughborough University, wadda a wannan jami'a ta Loughborough University da ke ƙasar Ingila, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya samu shaidar digiri na farko da digiri na biyu a fannin civil engineering. Tun a baya kuma shekara ta 1975, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya fara aiki da gwamnati a hukumar ruwan sha ta jihar Kano, wato RECA. Kuma ya ci gaba da aiki da hukumar ruwan sha ta jihar Kano RECA har zuwa shekara ta 1990, lokacin da ya ajiye muƙaminsa domin shiga harkokin siyasa. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya shiga jam'iyyar SDP, Social Democratic Party, kuma a cikinta ya yi takarar zama ɗan majalisar wakilai ta tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Kura, kuma ya lashe zaɓe a wannan shekara ta 1992. Kuma lokacin da ya zama ɗan majalisar, an zaɓe shi a matsayin mataimakin kakakin majalisar wakilai ta Najeriya, wato Deputy Speaker of Nigeria. Haka suka ci gaba da riƙe wannan mukami har zuwa shekara ta 1993, lokacin da Janar Sani Abacha ya yi wa gwamnatin farar hula juyin mulki. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya sake dawowa fagen siyasa a shekara ta 1998, inda ya shiga jam'iyyar PDP, People's Democratic Party, a lokacin da ake yunkurin maido da mulkin farar hula a Najeriya. Kuma a shekara ta 1999, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya tsaya takarar gwamnan jihar Kano a ƙarƙashin jam'iyyar PDP, kuma ya yi nasara a wannan shekara ta 1999, inda ya zama gwamnan jihar Kano. Ya shekara 4 yana mulkin Kano har zuwa shekara ta 2003. A shekara ta 2003 kuma ya nemi tazarce, amma bai samu nasara ba, inda ɗan takarar jam'iyyar ANPP, All Nigerian People's Party, Malam Ibrahim Shekarau ya samu nasara a kansa. Don haka ne Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso miƙa mulkin jihar Kano zuwa ga Malam Ibrahim Shekarau. Domin dan ya ƙirji gwamnatin Chief Olusegun Obasanjo ta Najeriya a wannan lokaci ta naɗa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin ministan tsaron Najeriya, muƙamin da ya riƙe har zuwa shekara ta 2007. A shekara ta 2007 kuma gwamnatin Najeriya ta sake naɗa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin jakada mai kawo sasanci da kwantar da wutar rigima a yankin Somaliya da yankin Darfur, wato Nigerian Envoy to Somalia and Darfur. Kuma an yaba wa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a wannan lokaci da ya aiki a Somaliya da Darfur, domin kuwa an samu canji da kuma samun zaman lafiya musamman a yankin Darfur. Bayan ya dawo gidan Najeriya a shekara ta 2008, Gwamnatin Alhaji Umaru Musa Yar'adua ta naɗa shi memba a ma'aikatar raya yankin Niger Delta, wato NDDC. A wannan mukami ya riƙe har zuwa shekara ta 2009, inda ya ajiye mukamin. A shekara ta 2011 kuma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya sake neman tsayawa takarar gwamnan jihar Kano a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Kuma a cikin wani salo da Kanawa suka sa wa taken dawo-dawo, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya lashe zaɓen gwamnan jihar Kano a shekara ta 2011, inda ya hau karagar mulkin jihar Kano ya kuma riƙe jihar Kano har zuwa shekara ta 2015, inda ya gama mulkinsa. A wannan shekara kuma ya shiga jam'iyyar APC, All People's Congress, inda ya tsaya takarar sanata mai wakiltar Kano ta tsakiya, kuma ya samu nasarar lashe wannan zaɓe, ya kuma riƙe sanatan Kano ta tsakiyan har zuwa shekara ta 2019. A shekara ta 2019 kuma ya sake ficewa daga jam'iyyar APC sakamakon rigingimun cikin gida, ya kuma koma jam'iyyar PDP. Ya kuma nemi tsayawa takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar PDP, sai dai ya samu rashin nasara a zaɓen cikin gida na primary election. A shekara ta 2022 kuma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya sake ficewa daga jam'iyyar PDP sakamakon rikimin cikin gida, ya kuma faɗa ƙaramar jam'iyyar New Nigerian People's Party, NNPP. A wannan jam'iyya ta NNPP kuma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya samu tikitin tsayawa takarar shugabancin ƙasar Najeriya, kuma da shi aka kara zaɓen shekara ta 2023, inda a jerin 'yan takara Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya zama ya zo a mataki na huɗu mafi samun ƙuri'a. Aikace-aikacen da Rabi'u Musa Kwankwaso ya tsawon waɗannan lokutai na aiki da ya musamman a matsayinsa na gwamnan jihar Kano suna da yawan gaske, har ma wasu ke kallon cewa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yana ɗaya daga cikin gwamnonin da suka fi yi wa jihar Kano aiki. Har wasu ma suna cewa ba a taɓa yin wanda ya wa Kano aiki sama da shi ba. A fannin ilimi, ya samar da harkokin ilimi tagomashi a jihar Kano. Shi ne ya gina ko ya ƙirƙiro makarantar jami'a ta fasaha da kimiyya da ke garin Wudil. Shi ne kuma ya ƙirƙiro jami'ar Northwest University, wadda daga baya ake kiranta da Jami'ar Yusuf Maitama Sule. A kuma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ne ya ƙirƙiro makarantar share fagen shiga jami'a ta KAS da ke Tudun Wadar Ɗan Kadai. A kuma ya ƙirƙiro makarantar koyon aikin fasahar kwamfuta ta informatics a garin Kura. Haka kuma ya ƙirƙiro makarantar koyon ungozoma ta Midwifery Studies a garin Ɗanbatta. Haka kuma ya ƙirƙiro makarantar ci gaba da karatun ungozoma ta Post Midwifery Studies a garin Gezawa. Haka kuma ya ƙirƙiro makarantar Health Technology ta kimiyyar lafiya a garin Madobi. Haka kuma ya ƙirƙiro makarantar koyon aikin tsaro ta Corporate Security a Gabasawa. A ɓangarorin ciyar da birni da ciyar da harkokin zamani na birnin Kano, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ne fara gina gada sama a tarihin jihar Kano. Ya gina gada farko daga ƙofar Nasarawa, ya kuma gina ta biyu a kan titin Ibrahim Taiwo. Haka kuma shi ne ya ɗauko ginin gada sama ta titin Murtala Muhammad wadda ta bi ta bata cikin Sabon Gari har zuwa Fage. Haka kuma ya gina gadar ƙasa a ƙofar Gadon Ƙaya, ya kuma gina gadar ƙasa a ƙofar Kabuga. A fannin ƙauyuka kuma, musamman a mulkin zango na farko daga shekara ta 1999 zuwa shekara ta 2003, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya raya karkara matuƙa sosai. A wannan lokaci an ba wa ƙauyuka da ke garin da ke jihar Kano aƙalla kusan guda 1000, an sada su da wutar lantarki, an kuma samar da ruwan sha, an yi tituna ƙanana-ƙanana a yankunan karkara. Haka kuma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a fannin taimakawa matasa da inganta rayuwarsu, ya kai matasa ƙasashen waje daban-daban da kuma jami'o'in cikin gida, inda a gwamnatin jihar Kano ta.
Ta ba su tallafin karatu domin yin ilimi. An kai matasan domin samun digiri na ɗaya da na biyu da na uku a jami'o'in cikin gida da jami'o'in ƙasashen waje da suka haɗa da ƙasar Ingila da ƙasar Turkiyya da ƙasar Cyprus da ƙasar Misira da ƙasar India da ƙasar Malaysia da ƙasar China da kuma nan ƙasashen Afirka irin su Uganda da Ghana. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso har yanzu yana harkokin siyasa, kuma ana ganin yana ɗaya daga cikin 'yan siyasa mafiya tasiri a siyasar Najeriya.